بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 7 ga watan Ramadan, 1445 Hijiriya, 17 ga watan uku 2024, a wannan masallaci na Juma'a mai albarka, masallacin Riyal kuma anguwar Riyal, na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, Allah ya yafe masa, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da suka gabata, malaman da suka rigaye mu manya da ƙanana, Allah ka gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya ba mu guzurintar da su. Sauran shugabanni muna roƙon Allah ya dafa musu, ya wuce musu gaba, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran malamai da suke dafa masa a dukkan matakai, Allah Ubangiji ya isar musu, Allah kuma kada ya ba su da dabararsu. Muna nan a cikin Suratul Hijr, mun ajiye kan aya ta 23, za mu ɗora kan aya ta 24 zuwa yadda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
A nan idan mun tuna a jiya karatun da muka tsaya, Allah yana magana akan shi yake da mallakin rayarwa, kuma Allah shi yake da mallaki na kashewa. Ma'ana in ka ga mutum a rayi, Allah ne ya ga dama ya bar shi. Idan mutum ya mutu kuma kwanan ne ya ƙare, ajalin da Allah ya ƙaddara murkina. Sannan Allah ya ce ni ne kuma mai gaje komai, ma'ana da 'yan adam ɗin da duniya da duk abin da ke cikinta, duka wannan Allah ne ke gajewa. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Haƙiƙa na san waɗanda za su gabata a cikinku ko waɗanda suka gabata a cikinku, kuma haƙiƙa na san waɗanda suka yi jinkiri ko kuma waɗanda za su yi jinkiri kafin su koma, ba na wanda ba su gabata ba kenan har yanzu. To wannan aya da aka zo fassara ta, sai malamai suka ɗan tattauna kaɗan. Wasu malaman da suka zo suka ce walaƙad alimna almustaqdimina minkum, haƙiƙa na san waɗanda suka rigaya a cikinku cikin waɗanda na halakar na al'ummomin da suka gabata. Mun gane ko? Aka ce meye dalili? Shine wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh. Ai bayan Nuhu karni nawa Allah ya ce na halakar. Kaga daga lokacin da ake magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayan zuwan Annabi Nuhu zuwa Annabi Isa, an halakar da karni da yawa. To shine walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin, kuma Allah ya ce na san masu jinkiri, ma'ana wanda ban halakar da su ba sai nan gaba. To shine suka ce wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyama aw mu'adhibuha azaban shadida. Kenan shine ma'anan nan gaban kuma Allah zai halakar. Kaga almustaqdimina wa'anda aka halakar min ba'dinu, daga yanzu da ake magana da kuma wa'anda za a halakar a gaba, shine almustaqdimina wal mustaakhirin. Mun gane ko? Amma wasu malamai suka ce a'a, abinda ake nufi shine a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wata kyakkyawar mata, kuma a lokacin mata ɗin suna zuwa masallaci. To wasu daga sun san wannan matan tana zuwa, sai su zo da wurwuri masallaci su wuce can gaba don kar su ga wannan matan ta fitine su. Wasu kuma sai su yi jinkiri suna sahun baya, in an yi ruku'u sai suna kallo ta ƙarƙashin hamata. To.
Shine Allah ya ce walaqad alimna almustaqdimina minkum, wa'annan masu gaggawa su zo dan su kare kansu da ganin abin da zai zama barna da tashin hankali a cikin addini, na san su. Walaqad alimna almustaakhirin, waɗanda suke alwala su laɓe sai ta shigo su yi ruku'u suna kallon ta, su ma na san su. Mun gane ko? Wasu malamai sai suka fassara haka. Wasu kuma suka ce ana magana ne dai a wurin sallah din, ma'ana alimna almustaqdimina minkum, masu zuwa da wuri su samu sahun gaba suna ƙoƙari su samu lada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taqaddamu wa atammu bi wal ya'tamma bikum man ba'dakum. Maza ku zo ku yi sahu kusa da ni, waɗanda suke bayan ku su yi koyi da ku. To Allah ya san waɗannan da suke zuwa ɗin da wuri-wuri, wal musta'khiri, da kuma waɗanda suke jinkiri sai an yi raka'a ɗaya biyu su buga bodi, su ma Allah ya ce dun na san da su, saboda manzon Allah ɗin ya ce la yazalu ar-rajulu yata'akhkhar hatta yu'akhkhirahu Allah. Mutum ba zai gushe ba ko ina sai ya makara, sai Allah ya jinkirtar da shi daga rahamarsa, ko sai ya jinkirtar da shi ya hana shi shiga aljanna. Amma wasu malamai sai suka ce a'a, abin da ake nufi Allah ya ce na san waɗanda suka gabata, waɗanda za su gabata a cikinku. Shine yanzu duk ga mu a masallacin nan, waye isa ya ce wane ne zai fara mutuwa a cikin mun nan? Akwai? Ta yiwu ka nuna waje wani kai ka fara mutuwa. Amma yanzu ba Allah ya san wanda zai fara mutuwa a cikin mu ba? To waye zai na ƙarshen mutuwa a nan, waye sai ya nuna shi? Amma Allah bai san shi ba. To shine walaqad alimna almustaqdimina minkum. Ga kunan mun san waɗanda za su fara mutuwa, wanda zai fara mutuwa Allah yana ganin shi. Walaqad alimna almusta'khirin, wanda zai jinkita ba yanzu zai mutu ba, shine na ƙarshe Allah ya sani. Kuma wannan fassarar ita tafi dacewa da wannan aya. Ta ina? Saboda abin da shi Qur'ani kullum in zaka fassara shi ake so shine ka duba mukarana na farko baya da gaba. Tunda a baya Allah ya ce wa inna lanahnu nuhyi wa numitu, Allah ya ce ni nake rayarwa, ni nake kashewa, kuma ni ne mai gado gaba ɗaya. Kaga akwai wanda zai mutu, akwai kuma wanda zai rayu kenan. Kun gane ma'ana? Da ya gama wannan ayan ya kawo walaqad alimna almusta'khirina minkum walaqad alimna almustaqdimin, sai kuma ya ce Allah shi zai tara mutanen bayan sun mutu. Kaga ashe fassarar da tafi dacewa shine Allah ya san wa zai fara mutuwa, Allah ya san kuma nawa zai zo a baya. Ina fatan kun fahimta. To shine walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almusta'khirin. Amma almustaqdimu an fi son almusta'khiru idan yana da imani. Ma'ana wanda ya jima bai mutu ba a duniya inda imani ya fi. Ma'ana khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Ma'ana wanda ya fi alheri a cikin mutane ya jima a duniya kuma ya yi aiki mai kyau. Amma sharri ka yi shekaru da yawa a duniya ko baka aikin komai. Kun gane ko? To Allah ya ba mu gabatar da aiki din mai kyau. Na'am.
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum, kuma lalle Ubangijinka shine yake taro su. Hashru, Qur'ani yakan zuwa da shi da siyaki ne. Hashrun an ce luga kawai shine a tara abu a wuri guda. In gane ko? Shine ake nufin da hashru. Kamar yadda Allah ya faɗa wa hushira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat tayri fahum yuza'un. Kaga aka taro wa Sulaiman sai aka faɗi kala kaza da kaza da kaza. Wat tayra mahshura kullun lahu awwab. Kaga tsuntsaye waɗanda aka tara kenan a wuri guda. Kamar yadda Allah ya faɗa akan Fir'auna fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Kaga ya tara mutane ne kuma yayi shela cewa ni ne Ubangijinku mafi girma.
وحشرناهم فلم نغادر.
Yawwa, to kaga wannan yana nufin a logance kenan, ma'ana shine a tara abu a wuri guda. Mun gane. Sannan Allah yana iya magana a Qur'ani idan an ce hashuru shine a tara wasu mutane masu yin aiki ɗaya a wuri guda. Kamar ƴan wuta ana iya tara su a wuri guda a kira su da kalmar hashuru. An gane ko? Haka Qur'ani din ya faɗa akan waɗanda suke kafurai, ma'ana Allah zai tara su a cikin wuta a wuri guda.
وحشرناهم فلم نغادر منهم.
Ba wannan ayan ba ne.
نعم.
Sannan muminai ma kuma za a tara su a wuri guda, yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda.
نعم.
Mun gane? Kaga muminai ne Allah ya ce ya tara su a wuri guda, ya kira kalman kuma da cewa da me? Hashru kenan.
Kamar yadda su ma kafirai Allah yake kiransu ya tara. To amma idan Allah yana magana da zai tara duniya ne gaba ɗaya, shine maganan da kake yi. Wa yawma nusayyirul jibala wa tara al-arda barizatan wa hasharnahum falam nugadir minhum ahada. Wannan ma'ana duk duniya kowa ya zo kenan, da dabbobi da aljanu da mutane da na kirki da na banza, falam nugadir minhum ahada. Ba wani wanda ya rage wanda bai samu zuwa wannan wajen ba. Shine zalika hashrun alaina yasir. Hada mutane a taro a wuri guda ɗaya, Allah ya ce a wuri na wannan yana da sauƙi. Kai ne yanzu an ce ka haɗa garin nan ba za ka iya ba. Anguwan kuma an ce ka haɗu kai, ko shugaban ƙasa bai sai haɗa mutane a wuri guda ba. Kun gane? Amma Allah zai haɗa mutane a wuri guda lokacin da ya ga dama. To shine wa inna rabbaka huwa yahshuruhum. Lalle Ubangijinka zai tattaro mutane ya tara su a wuri guda ya jibge, kuma kowa sai ya zo, ko mutum yana so ko baya so. Wastami yawma yunadi almunadi min makanin qarib. Ranan da mai kira zai yi kira, mala'ika Jibril ya ce ala halumma ila almahshar, maza a tattaro a zo wajen taruwa, dole kowa ya zo. Isa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce waton za a tashi mutane, za a kai su a filin alkiyama a Yemen. Yace ma'ana a Yemen za a je a taru. Sai ya ce hiya ardul hashari wal manshar. Nan ne wajen da za a tashi mutane, nan ne ake dawo da rayukan mutane gaba ɗaya. Shi yasa in kun duba Ikrima daga Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin malamai suke cewa hashrul awwal shine abin da ya faru a cikin suratul hashri. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwalil hashr. Sai suka ce hashrul awwal, ma'ana wannan na alkiyama shine hashrus sani. Kamar da manzon Allah ya fitar da kafirai a Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Sa'sa'a, sai ya tura su Yemen. Kaga fita taruwa na farko kenan. Yanzu na biyu kuma shine wanda za a tafi Yemen din, shine gaba ɗaya. Sai suke cewa huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyar li awwalil hashr, ma'ana hashrul awwal kenan. Wannan ya shafe su su kadai, amma al hashrul thani falam nughadir minhum ahada. Kuma hadisi ya zo cewa innakum satakhrujuna ha huna wa ha huna wa ha huna. Manzo Allah ya ce za ku fita can da can da can da can, ma'ana sai yana nuna ɓangaren sha. Sai ya ce rijalan wa rukubanan, za wasu a kafa, wasu akan abun hawa, wasu kuma akan fiskokinsu. Ma'ana haka za a tafi filin alkiyama. Filin alkiyama akwai wanda za su tafi a kafa, akwai wanda suke kan abun hawa, akwai masu tafiya da fiskarsu. Sai aka ce me yasa aka fara a wannan hadisin aka fara gabatar da masu tafiya a kafa? Aka ce su suka fi yawa. Sauran bayan Allah waɗanda Allah ya karrama ne zaka gansu akan abun hawa sun tafi, suna tafiya filin alkiyama. Kaga ka duk wanda ka gan shi zai je filin alkiyama akan abun hawa babba ne. Ko yanzu ma an kaga wannan akan abun hawa, kaga wannan da kafa, ya akwai dan bambanci ko a duniyan ma kenan. To wasu kuma ba da kafa ba, da akan fiska za su tafi. Ce kai ya manzon Allah, ta ya za a yi su tafi akan fiska? Ya ce Allahn da ya ba su iko suka yi tafiya akan kafa, shi zai ba su dama su yi tafiya akan fiska. Kaga aiki ne babba ko? To wannan shine ma'ana inna rabbaka wa inna rabbaka huwa yahshuruhum. Allah shi zai taro mutane a taru gaba ɗaya a wuri guda, a tsaya cat, ba wanda ya isa magana, ba mai gudu, ba mai cewa komi. Duk wata damuwa ta ƙare a wannan rana. Don ranan ba mai riga ko wando ko rawani ko hula ko waye, ba mai komai, ba mai zanna bukar balle dara. An gane ko? Yawa duk babu. Na fata kun gane ko? Sannan babu ‘yan uwantaka, abokina ne, aminina ne, matata ce, kanina ne, yaro na ne, yaro mai gidana ne, babana ne, ɗan uwana ne, fala an saba bainahum, babu ‘yan uwantaka. Wala ya tasa'aluna ma, ba mai cewa ina wani. Ranan da kuɗi bai amfani, dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba sa amfani. Ranan da ba wani abun da zai iya amfani sai abu ɗaya rak, illa man atallaha bi kalbin salim. Sai wanda ya zo wa Allah zuciyarsa kiliya, babu shirka, babu camfi, ba hasada, ba baƙin ciki, ba mugunta, ba zalunci. Illa man atallaha bi qalbin salim.
To shine zai je gaban Allah ya ware lafiya kalau. Allah ya sa mu je mu Allah zuciyarmu yana wanda yake lafiya kalau. Innahu hakimun alim. Allah fa mai hikima ne. Me hikima? Shi yasa sai Allah ya ce ya san waɗanda za su gabata, ya san waɗanda za su jinkirta, amma a ƙarshe da wanda ya zo da wuri da wanda ya jinkirta duk zan tara su. To me ya ce? Kuma Allah shine mai hikima, sai ya ɓoye, kowa bai san ran da zai mutu ba. Ba ko wanda ya sani, ba wanda ya san ran da zai mutu, sai dai Allah ya ga dama yana iya nuna wani alama. Eh, ya mutum ka je na cewa ai shi kaza ne, kuma sai ga ya tabbata. Wani bai wuce kwana 3, 4 ba, 5, ya sayi likafaninsa ya ajiye, ya ce matarsa, ban sani ba ko na kusa mutuwa, ko bai cika sati bai mutu, a wannan likafanin aka sa shi. Kaga akwai wani abu ana kai. Awa wani kuma yanda ya saba yin tafiya bai yi wani lokacin ma ya ce maka ai ban samu dama na kira ka ba, na yi tafiya na dawo. In zai yi tafiya kuma irin ban kwanan da zai yi sai ya kaji a jikinka. In an ce ya mutu sai ka ce eh lalle fa sai da na ji a jikina. Ka gane ku? Wannan da ba, amma in ba haka ba jama'a, wa ya san ran da zai mutu? Babu. To shine hakimu, wannan hikima ne na Allah haka. Idan da ya gaya ma ran da zaka mutu, da yanzu mutum ya rame, da wani tumbare yake azumi har yau. Yi don an ce bayan sallah da sati ɗaya zaka rasu, ina zama ya kama ka? Ka isa a zo ashan baka nan? Ka isa ba da a nemi taimako baka bayar ba? Ka isa a zo masallaci sallah baka nan komin sanyi? Ka isa a je wajen wa'azi baka nan? Ka isa a je wajen mitin baka nan? Ka isa a ce kullum ba karanta Qur'ani ba, an ce nan da bayan sallah zaka rasu da sati ɗaya? Kun gane ko? To hikima ne na Allah. Alim, Allah kuma masani ne ga duk halin da kowa yake, shi yasa ya faɗi wannan magana. Na'am.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
To sai Allah ya shiga wani labari. Kun ga an mana magana akan abin da ya shafi masail da ya shafi sama, aka gangaro aka dawo ƙasa inda anan muke rayuwa. Sannan sai aka dawo aka gangaro aka nuna mana ga yanda mutuwa take. Sai aka gangaro aka nuna mana cikinmu akwai wanda zai mutu da wuri, wani ya yi jinkiri. Sai Allah ya ce gaba ɗaya ƙarshe zai tara mutane. Kaga an gama da mutane gaba ɗaya. To sai Allah ya dawo kan aljanu kuma. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi zuwa ga mutane da aljanu ne. An gane? Duk da cewa asalin abunan ɗin shi zuwa ga mutane ne, amma ya shafi aljanu gaba ɗaya. To sai Allah ya ce walaqad khalaqnal insana, haƙiƙa na halicci mutum, min salsalin, daga laka, min hama'in, lakar wadda take ta canza kala zuwa baki-baki ko jaja-jaja, masnun, kuma wanda take ta jirkita daga siffar lakar gaba ɗaya. In an ce salsal shine ƙasa laka busasshiya, ita ce salsal. Hama'in ita ce wacce take kalanta ya canza, ita ne ta canza kala ko baki-baki ko jaja-jaja. In an ce masnun kuma ta canza ɗabi'arta daga ƙasar. Kun gane? Saboda waton ayoyi sun zo sun faɗi wani irin siyaƙi a nan. Wani wajen Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min turabin, Allah shi ya halicce ku daga ƙasa. Wani wajen ya ce huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala, Allah ya halicce ku ne daga tabo, ya hukunta ajalin kowa yaushe zai bar duniya. Can turba, can kasa, nan laka. Wani wajen sai ce inna khalaqnakum min tinin lazib, a'a na halice ku ne daga laka wanda ta kame jikinta ta yi danko. Ka gane ko? A nan kuma da ya zo sai ya ce khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. A wani waje kuma sai ya ce Khalaqal insana min salsalin kal fakhar.
Na'am.
Jama'a, ka ji don Allah. Kala biyar.
Min sulalatin min tin.
A min sulalatin min tin, wannan ba dan adam ba, kan annabi Adam ake magana ba. Kun gane ko? Ya aka yi abin nan ya zama guda biyar duk akan mutum guda? To kenan yana da kyau mutum ya gane wannan wajen da kyau in ya zo yana tafsiri, jama'a. Mun gane ko jama'a? Lokacin da ka zo kake fassara Alkur'ani, ka fahimci wajen nan da kyau. Amma ba haka ba, ba za ka yi fassara ka gane ba. Shi sa masu neman ɓatanci Alkur'ani suka riƙi wa'annan ayoyin suka ce an yi karo, an warware juna. To kuma su ne ba su gane ba, su suka yi karo suka gagara warware juna. Amma Ƙur'ani bai yi karo ba. Duk abu biyar ɗin nan da ya faɗa, an gaya ma za ka gane ba karo a ciki. Da Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min turabin. Allah shi ya halice ku daga ƙasa. Idan an ce turabin, turbayan ƙasa ne. Jar ƙasa turab ne, baƙar ƙasa turab ne, ka gane, farar ƙasa turab ne, duka waɗannan sunan su turab. Hadisi kuma ya tabbatar mana da wannan: inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami'il ard. Allah ya halicci Adam daga dukkan nau'in ƙasa da ya damka. Aka ce mala'ika danko baƙar ƙasa, sai danko ta, aka ce ajiye a nan. Danko jar ƙasa ya aka ajiye, danko farar ƙasa aka ajiye, danko mai ƙurzu-ƙurzu aka ajiye, danko mai laushi aka ajiye, danko karali aka ajiye, sai aka haɗa. Ƙasa ja, ƙasa fara, mai laushi, mai ƙurzu-ƙurzu. Ba duk ƙasa sunansu ba? Huwa allazi khalaqakum min turabin kenan. Wannan yasa waja'a banuhu ala misli tilkal qabda. Mu ma mun halittar mu ta zo ne daga irin wannan damka. Ba ga bakake a cikin mu ba? To bakar ƙasa ne kai. Ba ana samun farare ba? Farar ƙasa ne. Ba a cikin mu ana samun masu zafin zuciya ba? Urzu urzu ne, irin duwatsu duwatsun nan. Ba ana samun wani mai laushin, mai saukin hali ba? Ya shine irin rere mai laushin nan. Ba ana samun kaga wani kafarsa ta yayyage ba? Daga karali kake. Na fata mun gane. Oh, ya gabar ko sunan shi? Mun gane ko? To yanzu shine huwa alladhi khalaqakum min turabin. Wannan ƙasa da aka ɗebo, ja da fara da waye aka tara, yanzu shine mai turab. To a aya na biyu kuma sai ya ce huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala. Allah ne ya halicce ku daga laka. Wannan bakar ƙasa da ja da fara da mai laushi da mai ƙurzu-ƙurzun shine aka zuba ruwa aka kwaɓa ta. Yanzu shine marhala na biyu kenan. Huwa alladhi khalaqakum min tinin. Sai Allah ya ce na halicce ku da me? Daga tabo. Idan ka samu ƙasa da wannan da wannan ka hada da ruwa ka kwaɓa, ba ya zama laka ba? Kashin farko turab, marhala ta biyu tin, dan an kwaɓa ta. To sai a aya ta uku sai ta inna khalaqnakum min tinil lazim. Ni na halicce ku daga laka wanda ta damƙe jikinta, da aka sa ruwa aka gauraya, idan aka kwaba aka kwaba sai ta zama laka sosai wanda ta kame jikinta. Shine marhala na uku kenan. Ina fata kun gane. To sai ka zo kan wannan aya, sai ka ce walaqad khalaqnal insana min salsalin. Idan aka kwaba laka aka batta, bushewa za ta yi ko ba bushewa za ta yi ba? To shine walaqad khalaqnal insana min salsalin. Na halicci mutum daga ƙasa laka wacce ta bushe. Min hama'in, bushe wannan zai ta canza kalanta na asali, ko kuma dalilin wancan jar ƙasa da baƙar ƙasa da farar ƙasa shine ta canza kala daga inda baƙa ne zalla ko ja ne zalla.
Sai ya ce masnun, wanda yanzu baka isa ka ce farar ƙasa ba ne, baka isa ka ce ja bace, baka isa ka ce bakar ƙasa ba ne zalla, saboda an kwaba ta da laka ta zama abu ɗaya, shine masnun, ta canza daga nayinta na kowace nau'in ƙasa guda. Kun gane abin da ake nufi? To amma aya na 5 sai ya ce khalaqal insana min salsalin, na halicci mutum daga laka bushashiya. Sai ya ce kalfakhar, kaman tukunya irin wanda ake yi na tulu. Idan kana zuwa kasuwannin ƙauye za ka ga wasu irin tukwane wanda wasu ana zuba ruwa a cikinsu masu ƙarfin nan, da tulu mai ƙarfi, amma wanda aka gasa shine fakhar. Kun gane? Wancan lokacin ba a gasa ba, shi sa anan ya ƙara ma, anan da yace ma walaqad khalaqnal insana min salsalin, sai yace min hama'in. Amma nan khalaqal insana min salsalin sai yace kal fakhar, ma'ana shine wanda in ka buga zaka ji kwankwan. Jama'a, me ne karo da juna a cikin wayannan ayoyi? Kaga wanda bai sani bane bai sani ba. Ba wata aya da ta yi karo a cikin wannan. Ma'ana ana nuna maka Allah ya halicci Annabi Adam, matakin farko ƙasa ne, mataki na biyu laka ne, mataki na uku lakan wanda ta kame juna, mataki huɗu lakan wanda ta canja yanayi, mataki na huɗu an gama halittan ya zama bushacce kwankwan. Allah ya samu gane wannan ma'ana. To ko dan adam din ai haka Allah ya halicce shi. In kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin, ba shine babanmu Annabi Adam ba jumlatan, summa me min nutfatin, summa me aha, summa me mudghatan, me mukhallaqatan wa ghayr mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Ashe kaga dan adam ma farko mani, sai me gudan jini, sai me sai tsoka, tsoka man wanda Allah ya ga dama zai halitta da wanda ba zai halitta ba. Sannan Allah ya zo ya tabbatar da mutum a cikin mahaifa, ya kaddara namiji ne ko mace, kaza kaza. Ashe dan adam din ma ba ma babanmu Annabi Adam din ba, shi ma mataki mataki ne. Wani ya isa ya ce to me yasa Allah ya ce ya halicci mutum, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Ba haka Allah ya faɗa, ya ce na halicci mutum daga me gudan jini, nan ya faɗi mani ne? To ina batun alam yakun nutfatan min mani yumna? Kaga a can yace min mani yumna, matakin sa daban. Kuma watan Qur'ani in ka bi shi, ya za a yi wani waje yace min nutfatin, wani yace min maniyi? Jama'a, akwai bambanci tsakanin nutfa da mani. Mun gane ko? Za ka ji Qur'ani wani wajen min mani yumna, wani ya ce min nutfatin. To ba iri ɗaya bane. Karin ka zo ka fassara wannan iri ɗaya, ka fassara wannan iri ba ɗaya bane. Akwai dalilin wancan, akwai dalilin wancan, amma yanzu ba shi muke magana ba. Mun gane ko? To wannan insanan shine asalin babanmu Annabi Adam ake magana. Da wannan Allah ya halicci Annabi Adam. Jama'a, me yasa Allah ya yi wannan? Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ya halicci Annabi Adam daga ƙasa, haka yace masa kasance, sai ya kasance. To da Allah ya halicci Annabi Adam a haka, yanzu Allah yana so ya nuna iyawa ne. Kun ga duk wanda ka gani a duniyar na an halicce shi ne daga namiji da mace. Ko? Na khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira.
Kulli shay'in khalaqa.
Jama'a, Allah ba zai iya halittan mutum bane ba uwa ba uba? To Allah dan ya ƙure masu tambaya da ƴan ƙurel sai ya halicci Annabi Adam shi da laka da ƙasa Allah yi. Ba uwa ba uba ba baffa ba kaka ba kawu ba ɗa ba jika ba kowa. Wace Allah ya nuna zan iya wannan. Halitta na biyu sai aka ɓamɓari jikinsa aka halicci matarsa, yanzu ita tana da baba kenan ba ta da uwa. Allah ya nuna musu zan iya namiji ya aihu. Ko amma kaga Allah bai haka ba, kaga da an samu matsala. Dan agaji ga zanzaro ga ciki, kaga da damuwa ya faru. Limamin juma'a ya zo yana innal hamdalillah, naƙuda ta tashi, ya za a yi da shi? Azan da aiki ya samu mutane? To da Allah ya tashi sai ya zo ya halicci Annabi Isa, shi ko mamarsa ne ya bar uban.
To wanne ne rage ba a yi ba, jama'a? An yi ba uwa ba uba, an yi uba ba wa, an yi uwa ba uba. Daga nan sai Allah ya mai da layi guda, kar ma wani ya yi tambaya, kowanne Allah ya ga dama zai. Da Allah ya ga dama mata ko sai su ta aihuwa, wallahi Allah zai iya dan yayi. Da Allah ya ga dama maza sai su ta aihuwa, wallahi Allah zai iya dan yayi. Da Allah ya ga dama ma sai ya halicci abun ya ajiye. Domin idan an je aljanna, aljanna ta cika, ai aljanna aka sa yan aljanna, sauran gidaje empty, Allah zai ƙara halittan wasu ba uwa ba uba ba mata ba miji ya sa a gidan aljanna. Shi Allah zai iya. Mun bayyanta? Kaman dawowa ne, a ce ai mutu ya mutu ba zai dawo ba. Kana ji yanzu Allah ba zai dawo da kai ban ka mutu? Jama'a, ba zai iya ba? To ai ya dawo da wasu ma. Wallahi wasu sun mutu kuma Allah ya dawo da su. Garin su aka barke da annoba. Ana annoba suka tara ƴaƴa da jikoki da matansu duk suka ce za mu gudu. Fa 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 dubbai Allah ya ce suka gudu. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut. Sai da suka fita sun bar garin, ina kun bar garin? Fa qala lahum Allahu mutu. Allah ya ce duk a mutu ana, sai kowa ya mutu. Sai da aka ji masu ma'ahaya mai tashi su ga kowa haka. Sai ya ce za ku tafi ne ko za ku koma gida? Suka ce la, za mu koma gida. Wa ga muku barna gabar take? To kenan Allah ya kashe ya raya. To amma yanzu Allah yana kashe, Allah zai dawo da mutum ya mutu ne? Amma ya gagari Allah? Bai gagari Allah ba. Mun bayyanta ko? Wani ya rasu aka ce ya manzo Allah roƙa mana Allah ya dawo, ya ce ku yi wa dan uwanku addu'a. Amma za ka iya mutuwa yanzu ka tashi. Wani bawan Allah ya yi tafiya wajen ɗan uwan shi, ba sadarwa lokacin. In sar ya bar wajen ɗan uwan bai dawo gida ba, kuma an ji labarin an yi accident an kokkone, ya ka kaddara ya mutu. Wannan fa ya tabbata ya faruwa. Aka kama zaman makoki, aka sha kuka kwana ɗaya, kwana biyu, ran na uku sai dawo. Ya shigo kwana fa watsu. Eh, kawai mutane suka watse. Yana shiga gida fa daru suka dare suwa. Gane ko? Eh, saboda su ya fahimtar su ai da gaskiya mutu. Ce jama'a tsaya, shi bai mutu fa, ga kaza kaza ne ya faru. To kaga wai yanzu mutum fa ka san shi in ya mutu kuma wai ya dawo ma kuma ana jin tsoro, ko kowa yana son ya dawo, amma kun ya dawo ba mai tsayawa, ya zama abun tsoro. An gane ko? Yanzu da mutum zai rasu a ce kai babban abokin shi ne, ku zo ku kwana a gado ɗaya, kana ji mutum zai da shi ɗin fa shi ne, ko ba abin da zai iya ba. Ya ga mutum ya ware. To Allah ya kiyaye. Wani ya ce wa iyalin shi duk ran da na rasu za ku ga abun mamaki. Kullum yana gaya musu. Shikenan irin gadon kara ɗin nan na ƙauye, sai ya rasu akan gadon, kuma a zaune haka a jingine. Ya ka kira abokinsa, wane kai ne amininsa, ka zo. Daman baba kullum yana ta in ya rasu za a ga abun mamaki, kuma gashi ya rasu a zaune a haka. Abokin ya lallabo ya zo ya zauna a bakin gado ya ce wane ka san tare muka tashi, ni na sa ka a lalle, don Allah, don Allah ka ji tausayin mu, ka yi haƙuri. Shi ya san ma yana faɗa ne. Ya daure ya ta maza, da ya tashi sai ya kama gawan ya kwantar da shi akan gado. Ya sako irin gare haka, ya tashi zai fita, sai bakin gadon kara sai ya kama garansa. Wayo abokina, ban shirya tafiya ba, ka yi haƙuri. Ihu yake gaba ɗaya, mutane kuma an watse a gida, an bar shi kaɗai da gawa. To kaga an ga abun mamakin aiko. To wai mu gawa sai ta zama abun tsoro. Allah ya kiyaye. Kai jama'a, ba ma son mutuwa ba, kuma wallahi kar mu so. Gane ko? Ai ko yanzu dai muka rasu, alhamdulillah, sai mu yi hutun cika da imani, balle ma Allah ya kiyaye. Ha, Allah ya kiyaye mana. Haka yadda kace yanzu ka tafi ne, Allah ya kiyaye ma. Amma dai muna fatan mu cika da imani. Yawa dattawa ma ba sa son su mutu, balle yara. Yawa dattijo rashin lafiya yau gobe jibi, kai shi asibiti, kwantar da shi, ana ta masa jinya, abu dai gashi nan kullum irin na gobe, kawai mutuwa ta biyo layi, ta ɗauki gado ɗaya. Dattijo yana kallo. Gado na biyu ya rasu.
Ce ba damuwa, mu kan da musu Allah ne ke kashewa ke raya. Gado na uku ya rasu. Ba da damuwa, yanda ya rasu kan ba Allah ji kansa ba. Gado na huɗu ya rasu. Ikon Allah, dattijon yana jin fitsari, ya ce a kai shi fitsari. Aka kai shi ya fitsari, abun mamaki yana dawowa sai ga gado na shida ya rasu. Zai shigo ya riƙe ƙofa ya ce kai, ashe fita fitsari ya mun rana. Ya ce yanzu da ban fita fitsari na ba ni na mutu. Da ya ruga a guje ya tari taxi, kike na ya warke kuma. Ya ce wallahi bai san, ya ce fita fitsari ya mun rana. Kai jama'a. To kaga Allah ne ya nufi haka, sai shi kuma ya ɗauka kamar yanzu ai dalilin fita fitsari yanzu ya tsira. Hayya, Allah ya kiyaye. Na mu da wannan jama'a. Walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. To jama'a, mun fahimci dai wannan aya abin da take nufi ko? Ta mu je.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
To kullum ana hada munasaban aljani da mutum, saboda da aljani da mutum su za a musu hisabi. Da aka aljanu akwai 'yan aljanna, akwai 'yan wuta. Mutane ma akwai 'yan aljanna, akwai 'yan wuta, amma dabbobi duka ƙasa za su zama. Duk ragon da ya ƙware a tunkuri, ranar kiyama zai sha tunkuri ba iyaka, don sai an rama. An gane? Amma mutum da ya zalunci wani, in haƙƙi ne ko in ya yafe shi kenan. In ba haka ba, akwai 'yan aljanna aljanu, amma fa can aljanna su daban, ba irin tamu ba. Nan ba za mu haɗu da wannan halittar zu suna ba mu tsoro ba. To sai Allah ya ce wal janna, kuma aljani, khalaqnahu, na halicce shi, min qablu, kafin na halicci al-insanu kenan, kafin na halicci mutum, don an halicci aljani kafin a halicci annabi Adam. Min nari samum, daga wutar jahannama, in ji wasu malamin tafsiri. Wasu suka ta min nari samum, daga wutar da ba ta da hayaki, shine naru samum. Kaga in wuta kaga tana hayaki, ai bata gama ci ba. Amma in wuta ta ci ta ci, zaka ga hayaki ya gama, yan sai wutar ce zalla. Me yasa wasu suka ce min nari samum, suka ce wutar jahannama ake nufi? Suka ce can Allah ya ce menene, wa wakana azabar samum. Suka ce ai Allah ya mana ni'ima, ya wa manna Allahu alaina wa wakana azabar samum. Kaga azabar samum azaban wutar jahannama. Ka gane ko? To sai suka ce kenan min nari samum ana nufi an halicce shi daga wutar jahannama. Tunda hadisi ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci mala'iku daga haske, amma ya halicci aljani kuma daga wuta. To amma a wata aya kuma sai Allah ya ce an halicci aljani ne min marijin min nar. Min marijin min nar shi kuma shine wuta wanda idan ka kalle ta, saboda ta jama tana ci, ba fara ne salba ba, ja salba ba, baka ba. Ka je ka lura da wuta sosai, in ta ci sosai ta samu waje, zaka ga tana wani kala kala kaman bakan gizo. To shine min marijin min nar. An fahimta? Wannan min nari samu shine wuta wanda take bata da hayaki. Wannan min marijin min nar shine wutan zaka ganta kala kala, ita ma mara hayaki, ma'ana wutan da ta girku sunanta wuta. Ina fatan mun fahimta. To za ku ga Qur'ani yana faɗin abubuwa da yawa. Yanzu nan ya ce wal janna, ya kira aljani, wata ran ya kira iblis, wata ran ya kira ifiritu, ko wata ran ya kira shaitan. To iri ɗaya ne duka kenan? Ba iri ɗaya ba ne. Idan ka ji ƙur'ani ya kira aljannu, ma'ana shine sunansu jumlatan. Waljanna aljani, duk kowanne sunansa aljani. Amma iblis shine al'akbar. In ka ji ya ce iblis shine wanda ya fi kowanne girma a cikinsu, babban takadarin kenan. Isa Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Kaga iblis shine ya ce wa Allah naqi, kaga babban shedanin kenan.
Amma in aka kawo jinnu kadai aka yi shiru, to mutanen na kirkin su ne. An gane? In shiru kawai aka yi, na kirkin su ne. Yasa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kaga aka ce jinni. Wa idh sarafna ilayka madha nafaran min aljinni yastami'una alquran. Ba kaga na kirki ba kenan? To su ne aljinnu kenan. Amma in kaji an ce ifritu, shine mayaudari a cikin aljanu, babban mayaudari. Wataƙil shine ma malamai suka ce da ya ce wa Annabi Suleiman zai zo da shi, Annabi Suleiman bai karɓa ba. Qala ifritun min aljinni ana atika bi. Kaga ifritu sai aka ce min aljinni, shi ba ustaz ba ne. Ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi lakawiyyun aziz amin. To shine ifrit. Amma in an ce shaitan, shine dan tsaurin kai, amma ba akbar ba. Shi yasa duk mai taurin kai ma ana ce masa shaidan. An gane ko? Shi yasa idan mutum ya nemi tsari daga shaidan ne aljani da mutum. Kuma shi yasa in zaka shiga ban daki aka ce kace Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Allah ka mun tsari da shaidan namiji da shaidan ta mace. Sai aka ce yanzu duk wanda yake batar da mutane sunansa shaidan. An gane ko? Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Ma'ana kaga shayatin al-insi wal jinni. Kaga Allah ya kira shayatin al-insi wal jinni. Ashe in ka ji shaidan, akwai a cikin al-insu, akwai a cikin al-jinnu. Me yasa? Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Sashi suna yi wa sashi ƙawatacciyan magana dan su batar da mutane. Ashe duk wanda kaga yana halakar da mutane a cikin mutane, sunansa shedan. A cikin aljanu yana halakar da mutane, sunansa shedan. Ina fata jama'a mun fahimta. Ma'ana shi yasa zaka ga ya kira jannu wani wajen Qur'ani, wani wajen ya kira shaytanu, wani wajen ya kira ifritu, wani wajen ya kira iblisu. Duk dai kowanne mataki ne gurgurdan inda ya so. Ina fatan mun fahimta. Isa ya ce wal janna, ma'ana a jumlace kenan. Kenan daga nan zaka fahimci aljani damuwa ne, tunda daga wuta aka halicce shi. Wannan yasa suke da zafi, suke da mugunta, suke da kaza. Shi yasa mu kuma aka gaya mana yadda za mu tsare kanmu da su. Da kansu suka ce wa anna minna salihuna wa minna duna zalim. Cikin mu akwai na kirki, akwai na banza. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasidun. Akwai musulmai, akwai shedanu. Kun gane? Sai aka nuna mana yadda za mu zauna da su, domin su suna kallon mu, ba ma kallon su. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna daga cikin kuna da awamirul bait, ma'ana su ne shaidanu wanda suke rayu da ku a cikin gida, a kaza a kaza. Yasa ya nuna ko maciji ka gani a gida, kar ka yi saurin kashewa. Hadisi ya zo cewa wani ya yi sabuwar amarya, abu kaɗan sai ce, ya manzon Allah, ina son in je gida. Ka san duk wanda ya sabon aure yana da yawan komawa gida. Abu kaɗan ya buga Vespa, bari ya kai ce fa ne. In gane ko? Kafin wuri ya wuri ya fara cewa shi matar ma da ana rabawa da ya ɗauki rabi ya ba wani rabi. An gane ko? Ya manzo Allah ya ce je ka, amma riƙe makami. Ya zo ƙofar gida, sai ya hangi matarsa a ƙofar gida, sai ya ciro makami. Ta ce ala rislik. Shi ya ɗauka wani ne ya zo wajen matarsa. Sai ta ce a'a, matar taka ce. Ta ce amma ka shiga ɗaki ka ga me yake faruwa. Waye da ya ragunci a gaban matarsa? Ya shiga, sai ya samu ƙaton maciji ya naɗu a kan gado. Yana ciro makami ya gabza wa maciji. Sai aka ce ba a san waye riga mutuwa ba, ko shi ko macijin. Aka zo ga manzon Allah ga abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce ai akwai aljanu masu rayuwa da ku a cikin gidaje. Idan mutum ya ga irin wannan maciji, ya ce masa kai ni ban da niyyar cutar da kai, kar ka yadda ka cutar da ni da iyalina, ka kama hanya ka yi gaba, in na aljanu ne zai tafi. Sai ce in kai ɗaya, biyu, uku bai tafi ba, ka kashe shi, ba na aljani ba ne. Sai suka ce ya manzo Allah, a mana addu'a abokinmu ya dawo duniya. Sai ce ku nema wa ɗan uwanku gafara.
Ka gane ko? Kenan akwai masu rayuwa da me? Da mutane. Shari'a ta ce kar ka je ka ga gidan tururuwa ka ƙona. Wani ya je gidan tururuwa ya ƙona. Abun mamaki, da zaran magariba ta yi, lokacin da tururuwa take fitan nan, dole ya tuɓe tsirara ya ta sosa jikinsa ya tafi jeji, baya dawa sai asuba. Amma in ya dawo da safe yana sa kayansa ya yi wanka har ya tafi kasuwa, har ya mutu haka yake. Ba irin maganin da ba a yi ba. Allah, kullum in magariba ta sai ya tuɓe tsirara ya ta sosa jiki ya tafi jeji, sai washe gari kuma. Sai manzo Allah ya ce idan ka ga rami kada ka yi fitsari a ciki. Ya ce makoman ƙwari ne da aljanu. A aljanu a cikin ramuka suke fakewa, idan aka musu fitsari mutum sai ya banu. Wani kullum ana karanta masa wannan hadisin yana ƙi, yana cilla fitsari a cikin rami sai kububuwa ta sari gabansa ya mutu. Kaga da yau manzon Allah da'a da haka bai faru ba. A shari'a aka ce in za ka sha ruwa, kar ka sha ruwa sai in kana ganin abun ciki. Ma'ana yanzu roban faro, roban waye zan iya sha dan ina ganin ruwan ciki, amma in jarka ne bana gani, sai aka ce in zuba a kofi sai in sha. Wani kullum ana gaya mar yana ki, sai ya ɗauki jarkarsa tiltil. Wata rana yana haka kawai sai ya haɗe ƙaramin kwado, ya gama amen duniya. Kwado ya ce ni a fili ma in na ji damshi bana fita, balle na ji ruwa. Daga ranar ya ce to kullum in zai sha ruwa sai ya zuba. Mun gane? Sai manzon Allah ya ce in za mu yi tsarkin foge, kada mu kar mu yi da kashi, kada mu yi da kashin dabbobi, domin harawar aljanu ne. Yanzu kai in wani ya zo yana ma tsarki da abincin ka ka barci, to wani sai ya samu kashi yana abin da shi, wannan abincin kalacen aljanu ne. Sai manzon Allah kuma ya sake ce mana idan magariba ta yi, duk ƙananan yara mai koyan tafiya, wanda ya fara tafiya, mai rarrafe, a kama su a riƙe. Ya ce a lokacin aljanu suke sake nasu 'ya'yan. Idan ɗan aljani ya haɗu da ɗan mutum, kasan ɗan mutum ne zai sha wuya. Amma iyayenmu mata fa abin da ya dame su da mangariba, wai ai na yi dare ne a tuwo, tuwo ya fi ɗa ne. Ta bar yaro, sai ga wani yaro ya kamu da wani rashin lafiya, likitoci su yi bugun duniyan nan a rasa me yake damunsa, to an yi wani gamo ne, Allah ya sauwaƙe. Ka duba a shari'a aka ce in za ka kwanta da daddare, randa, drum, kada a bar shi a buɗe, kada kana kwana a ɗakin da bai da rufi. A shekara akwai bala'in da yake wucewa, in ya wuce kan randar da ba rufi, kan drum ɗin da ba rufi, kan ɗakin da ba rufi, kan wani kwano mutum ya yi amfani da shi, in ba sa'a ba daga nan har Indiya sai an je ba zai taɓa warkewa ba. Sai aka ce a rufe. Idan ka rasa abin rufewa, sai aka ce ka samu koda ice ne ka ɗora a kayi, shikenan Allah da ka samu. Jama'a, wannan ba kariya ake bamu ba? Sai manzon Allah ya ce inna ma baina a'yunil jinni wa aurati bani adam idza arada ahadukum an yadkhula al-khala'a an yaqula bismillah. Abinda zai hana aljanu su ga tsarecinka in zaka shiga banɗaki ka ce bismillah. To idan baka faɗa ba, ka buɗe wa aljanu Arewa 24, kai ka sani. Ina fata mun gane. Wani bawan Allah malami ne fa, amma da matsuwa ta kama shi ya afka cikin banɗaki ba addu'a, sai Allah ya nuna mar. Sai da ya gama duk abin da zai tashi kawai sai ya ga kamar wata tsohuwa ta mar haka. Sai ya koma ya zauna dabas a cikin banɗaki ya ce baba, wallahi mantawa ne bai addu'a ba, don Allah baba karki mun komai. Ya fi awa yana roƙonta. Amma ka sa abin mamaki, sai da ya jima ya sa hankali ya kula, sai ya ga ashe wata mata ce ta shanye zaninta a kan katangar. Bala ba komi ba ne. Amma fiye da awa ana zaune a banɗaki ana roƙo, ya sake shiga ba addu'a. Jama'a mun gane? Ashe kenan shari'a ba abin da bata karantar ba. Aljanu mugaye ne, macuta ne da yawansu. To me tsakaninka da su shine sai ka dinga addu'a. Yawwa, shi sa gara da aka koya musu wa'in ka fito da daddare, wayan sun je ga aljanu, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir cikin sai aljani ya gudu. Da wai shine wani almajiri ya fito ya samu aljanu a tsangayar su da mamansu suna gasa fara.
Shine da ya gansu ya fito, innahu min Sulaimana, tace yaro kowa innahu min Dauda ne, sai na gama gasa faran nan. Sai ya juya a guje wajen malamin sa. Eh, baban nashi kenan. Eh, kowa innahu min Dauda ne, sai ta gama gasa faran nan tukunna. To jama'a, kaga shari'a ba abun da ta bari, ba abun da ta bari. Ko a wajen cin abinci sai da aka nuna maka in baka so ka ci da shedan to sai ka yi addu'a. In ka zo ka ci abinci ka ce bismillah, shedan bai isa ya sa hannu ba. Idan za ka sha ruwa ka ce bismillah. Idan shaidan ya zo gidanku ya ga za ku shiga gidan ba ku yi bismillah ba, kuka zo cin abinci ba ku yi bismillah ba, sai ya ce wa ‘ya'yansa adraktumul mabita wal asha, mun riski gidan kwana, mun riski abinci a gidan nan. Shi yasa duk idan da ake haɗa yara su ci abinci, musamman ma irin 'yan matan nan, sai ga wani ƙaramin daro suke cin abinci, duk sai su ci ba su yi bismillah ba. Sai ga tuwo har na amma sun ce, ya ce Rabi, je ki dan karo mana dumame a tuwon dumamen nan, gutsuro mana mana. Sai ta yanko wani kato ta zo da shi. To ke kuma Hasana, dan Allah kin ga tuwon bai kare ba, dan ɗebo mana miya mu kara. To aikin kan damo miyan da yawa, ki ɗau da dan tuwo. Kun gane? Mai gida ma in ka kuskura ka saba ka ci abinci har almajiri ya samu baka yi bismillah ba, ranar sai ya ga mutum ya cinye tuwo, ya ƙi ya wanke hannu, ya yi haka, bai ce a ƙaro mu, bai ce ya ƙoshi ba, saboda da shaidan mutum ya ci. Manzon Allah da sahabbansa suna cin abinci, sai ga wata ta zo a guje za ta sa hannu. Manzon Allah ya tashi ya fanka da ita, ya ce da ta sa hannu loma ɗaya za ta yi ƙare, dan da shaidan ta zo. Kun gane ko? Mutum sai ya yi bismillah. Wani da aka gaya masa wannan sai ya ce ka san mutane akwai shegantaka, sai je siyo kaza, sai ya ƙi yin bismillah. Ma'ana ba sun ci da shaidan ba kenan. Sai ya ce a kawo masa ruwa mai sanyi, da aka masa ya yi bismillah, ya ce yanzu shaidan yana tsan ishirwa ta dame shi. Ka ji mashirmaci? To zai tafi wajen wani ai, wai yanzu yana can ai ishirwa ta baza mana ziyararsa inda zai yi. Shirmen banza, shirmen wofi. Kai, Allah ya sauke. Lokaci ko? To shikenan, ai manna ga mu tsaya kenan anan ko? To ana nuna mun lokaci yayi, zamu yi matsaya anan. In Allah madaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba. Amin amin, insha Allah.